Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Ci gaba daga ƙasar mu Niger da kuma shugaban ƙasar Benin ya hito ya yi bugun ƙasashen AES, amma zan mu tabbatar muku da cewa ya hito ne yana wasu soki bugu. Abu dai abun alfahari daga ƙasar mu Niger. Mun gani jiya ranar 1 ga wannan wata na August shekara ta 2025, General Tchiani da kanshi ya yi wata hita, hita ce ya yi don wurin bukin sojawa na shekara 65 da kafa Forces Armées Nigériennes, sojawa lokacin bayan mulkin mallaka. A cikin wannan taron mun gani General Tchiani da aka hiddo mashi kayayyaki na yaƙi wanda hannu ne 100% na Niger aka yi wa'innan abun, kamfani ne na Niger kuma ma'aikata ne na Niger. Motoci aka yi mota blindée wanda kaftushi baya shigan su, 100% ƙiran Niger, sana'ar Niger, ma'aikatan Niger, kuɗin Niger. Idan kuma kuna tune da wancan motan da mutane suka yi to suka yi ta sukan ƙasarmu suna cewa an yi moto ne ko an yi tuk-tuk ne ko an yi wane ne, kuma an yi na biyun shi, an ƙara gyara shi don ya ƙara shiga cikin desert. Har akwai wasu drone wannan da kuke gani, drone ne, jirgi gashi na an fara kuma daga ilimi da tunani na ɗan Niger. Akwai motuna, akwai gilet, riga wanda ake sawa wanda bindiga ba ta shiga. 'Yan uwa, a ce yanzu Niger ta fara yin kayan soji nata na kanta, ga duk wanda ya san ilimin soji, ga duk wanda ya san ilimin économie ma, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Babu ƙasa a duniya wanda za ta yi ƙarfi ko a diplomasiya ko kuma a arzikance ko kuma a menene ba tare da tana da sojawa nata na kanta ba, ba tare da tana yin kayan soja a cikin ƙasanta ba. Ƙasashe duka yau wanda suke barazanan ƙarhi, Amurka, China, Rasha, idan mun dawo Afirka a kaɗan a kusan mu nan, Algeria kuma da Egypt, takaman da suke na cewa suna da ƙarfin soji shine na cewa a cikin ƙasarsu ne suke yin kayayyakin sojin su da yawa. To yau mu gani Niger gashi nan mota blindée da wasu kayayyaki a ce a Niger ne ake yi. Mu yi alfahari da ƙasarmu, mu san kuma da cewa muna bisa hanya ta kirki na warwarewa. Wani har zai rage mana dogaro da ƙasashen waje, tunda in ka sayi kayan yaƙi wani bin sai an sama shi kuɗi da sauransu. Kuma wannan yana ƙara ce mana alaƙar mu da muka cire da wa'annan ƙasashe na mulkin mallakan dama alaƙar banza ce, su suke hana mu bunƙasa arzikinmu. Kuma wannan abun zai ƙara tabbatar mana da cewa Niger, in shugabanninmu sun yarda da ɗan Niger kuma sun yarda da kansu, wallahi Niger kinmu ƙasa ce inda za ta tafi nesa ne, za mu hita daga duka wannan talauci da wahala da rashin ci gaban. Kawai shugaba mu canza tunani, mu yarda da cewa Niger muna iya yi. Abun duka da ya bambanta ƙasashenmu na Afirka na rashin ci gaba da sauran manyan ƙasashe shine tunani. Su ƙasashen waje sun yarda suna iya tunani, suna iya ilimi, suna iya aiki da arzikin da Allah ya ba su don su su tallafa ma kansu. Amma yawanci a Afirka sai aka koya mana da cewa sai mun dogara, kayan yaƙi sai mun saya, noma sai an zo an yi mana, wasu motoci da wasu abubuwa sai mun siyo su daga waje. A'a, idan mun daina wannan tunanin, mun yarda da cewa a cikin ƙasarmu muna ƙera abunmu, to wallahi zan warware, masha Allah, abun alfahari. Banda shi, har a cikin wannan taron General Tchiani ya yi ziyarar likita da ake yin ta ta sojawa wanda an ma yi nisa a ginin ta kamar yadda kuke gani. Sannan kuma a Niamey jiya aka buɗe wurin hilin jirgi na sojawa wanda nan ne zai zamanto hilin jirgin ajiye jiragen mu na yaƙi da drone drone a wannan wurin da ake kiran shi Base 101, wurin da sojawan Amurka suka tahiyan su. Yanzu Niger shikenan za su yi aiki da wannan wurin. Har muka ga an buɗe otel ta sojawa, tunda dole ne in ana so a yi abun kirki sai an tallafa ma sojawa, sai an kula da su, sai an sauƙaƙa musu rayuwansu. Otel wanda shi da kanshi ne ma ministan tsaron ƙasa General Salifou Mody ya je cikin wannan taron kuma da manya-manyan ma'aikata na CNSP da na cikin hukuma. Daga Benin bayan mun gani da cewa ƙasashen AES da Benin ta gayyata su zo défilé na sojawa jiya a ranar Independence kinta, wanda su ne Niger da Burkina. Ƙasashen nan biyu ba su yarda su ta yi ba, ba su yarda su yi yaudaran independence wani ba independence ba. Kahin wannan taron shugaban ƙasar Benin ya zauna da matasan ƙasar shi na Benin. Cikin hirar da yawa da ya musu ya yi magana, ya yi wata suka ta bayan fage. Yake cewa ƙasashe suna zuwa suna cire alakansu da Turai, suna cire alakansu da Faransa nan yake magana, suna cewa akwai wasu yarjejeniya da aka sa na sojawa sun cire su. Ya ce in ƙasa tana son ci gaba ba dole sai ta kori wani ba, ba dole sai ta cire yarjejeniya da wani ba. In ƙasa tana son ta je ta sayi kayan yaƙi, in ƙasa tana so ta bunƙasa arzikinta, niyya ne na ƙasa, ba kawai magana ba da cire alaƙa.
A cikin maganan shi nan ya yaudari 'yan ƙasan shi kuma ya yaudari 'yan Afirka. Cire alaƙa da musamman ma yanzu ƙasashenmu na AES, Burkina, Mali da Niger, da nan mun ga kuma Chad, da suka yi da ƙasar Faransa, ƙasar mulkin mallaka, abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda in baka cire wannan alaƙan ba kuma in baka hidda yarjejeniya nan ba, baka iya sayan kayan yaƙi, baka iya samun incin kanka ka yi mu'amala da kowane wuri. Ba shi ɗaya ba, sai saboda takarda wanda Faransa ta tilasta ma shugabanninmu a shekarar 1961, wasu abu da ake kiransu accord colonial, yarjejeniya ta mulkin mallaka. Cikin wannan yarjejeniya akwai cewa dole ne kasashenmu na Afirka francophone na ƙasan Faransa ba su da izinin su sayi kayan yaƙi daga kowace ƙasa sai dai daga Faransa. In kuma Faransa ce ta ba su izinin su sayi a wata ƙasa, lokacin nan ne Faransa za ta ce ku je ku sayi daga can, ita ce za ta nuna mana. Na biyu, duka wani bunƙasa arziki Faransa ce take da izini a wajen mu, kuma wasu kasuwanci a cikin ƙasashenmu na francophone, Faransa da kamfanoninta su ne su da suke da haƙƙin su zo su yi wannan kasuwanci a cikin ƙasashenmu. Kawai in sun ce ne ba su son su yi wannan kasuwanci, lokacin nan ne zan mu iya hita. Yarjejeniya guda 11 wanda a cikinsu har akwai cewa sojawanmu ma ba su iya hita daga ƙasar mu su ta wata ƙasa ba sai da izinin Faransa ba. Patrice Talon da gangan ya hito ya yaudari mutane, ya manta da duka wani abun karewa da karau. Akwai wata ziyara da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi a ƙasar Benin. A gaban Patrice Talon yake musu magana na cewa Benin bata izinin ta sai kayan yaƙi daga waje, amma Faransa za ta taimaka mata. Har yake zancen sun sa hulɗa da sauran ƙasashe da sauran kamfanoni, Faransa ta je ta yi magana da a saki ma Benin wani abu. Tiyana tiya ne zai zo ya ce wai muna iya yin mu'amala ba tare da mun cire alaƙar mu da wasu ƙasashe ba? Yaudara ce ta shugabannin demokarasiyan Afirka francophone. Allah kiyaye mu da su, kuma Allah ya kawo mana masu canji. Labarurruka namu kenan cikin gaugawa. Gobe ranar 3 ga wata na August, ranar shibka a ƙasar mu ta Niger, ana sa ran General Tchiani insha Allah zai sabka Zinder. Muna fatan za a yi wannan taron lafiya, kuma Zinder tabbaci mun san da cewa ba zan mu ba da kumya ba. Gari ne na jarumai, gari ne masu babban tarbe. Allah ya kai mu gobe, Allah ya kawo mana ci gaba da inci na kirki a cikin ƙasar mu Niger. Allah ya ƙara ba sojawan mu nasara, Allah ya kama mana. Allah.